أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah cikin ikonsa da rahmansa ya ba wannan malama ta mu dama ta zo ta halarce mu a wannan masallaci na Khalid bin Walid na malama Sanders. Sannan maudu'in da malama za ta mana magana a kan shi shine haƙƙin miji akan matarsa da kuma haƙƙin mata akan mijinta. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon fahimtuwa da abin da malama za ta karantar da mu. Sannan kusa duk abin da za a yi, matuƙar babu haɗin kai a cikinsa, al'amarin ba zai je ba. Ana ganewa? Dan Allah masu abar magana, ma'ana waya kenan, su kashi gaba ɗaya. Don kwatin sa a silent haka ko a vibrating ɗinta, ƙila ta zo ta ɗaukar ma wani hankali da ke gabaki ɗaya. Saboda haka ki kashi in dai ba kin san kina da wani uzuri ba. Sannan masu yara wanda ba su da napkin ko pampers, to su kula da su. In har kin ga yaro yana motsi, ki yi ƙoƙarin fita da shi. Dan Allah ɗan uwa kuma a riƙe baki, a yi haƙuri. Abin da muka fito gidanmu saboda shi daidai wannan lokaci, mu tsaya mu saurara mu fahimta. Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu, Allah kuma ya sa mana albarka. Malama.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أحييكم بتحية إسلامية مباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Alhamdulillah. Ina da godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala a bisa wannan babban alkhairi da ya min na samun dama na halartar gayyatar ‘yan uwana, sannan kuma wato waɗanda suke wato ababen ƙauna a gare ni, domin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce musulmi ɗan uwan musulmi ne. Ina wato yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya Akan haɗuwa da waɗannan fuskoki masu karamci da albarka insha Allah. Roƙo nake ya Allah Tabaraka wa ta'ala da san da waɗannan ƴan uwana suka yi muni suka kira ni domin in zo in faɗa musu abin da sun riga sun san shi. Sun saba jin sa kamar yadda ni ma na saba ji daga bakin iyayenmu malamai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ba zan ji kunya ba. Ya Allah, ko ni kankanta abin da zan faɗa a wannan guri, Allah ka sa mishi albarka. Ya Allah, ka sa na zama ni ce farkon wanda zan fara yin amfani da shi, sannan kuma wato dukkanin mu zama mun yi amfani da shi domin ya zama sanadin tsira mu duniya da lahira. Allah ya mana jagoranci. To alhamdulillah, hakika wato magana akan aure abu ne wanda yake wato an riga an saba jinsa. Duk da haka, duk da dai an nemi in yi magana akan haƙoƙin ma'aurata ɗin, zan yi ƙoƙari da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala ya zama na faɗa mana ko da kalmomi kaɗan ne. Amma ni abin da na fi so in fi ba da hankali na a kai shi ne abin da nake ganin ni zai fi zama mai amfani a gare ni, ya taimake ni, sannan kuma nake kyautata zaton cewa zai zama mai amfanin a gare ku, domin kuwa dukkaninmu wato al'umma guda ne, kuma kusan abubuwan da suke damun mutum kusan duk inda mutum ya shiga zai gani cewa matsala guda ce. Wato ina so ne in fi ba da ƙarfi dangane da abin da ya shafi mashakil azzaujiya, ma'ana mushkiloli da kuma wato matsaloli da ake haɗuwa da su a cikin gidan aure, yaya za a warware su, ko kuma da farko menene dalilin su, sannan kuma wato wata hanya ce hanyar warware su. To amma ba zan yi azarbaɓi in tafi zuwa ga wannan ni abin da na fi so in yi magana a kai ɗin ba. Dole zan ɗan shiga in yi mana magana dangane abin da aka nemi in yi magana a kai, wato alhuququl zawjiyya, haƙoƙin ma'aurata. Hakika aure wani abu ne wanda yake wato ginshiki a cikin addinin musulunci nan. Har malamai suna ganin wajen yin aure fa ɗaya ne daga cikin wato wajiban da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nema daga cikin al'ummar musulmai su, saboda faɗin su subhanahu wa ta'ala da yake cewa wa ankihu al-ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum. Ma'ana kuma ku aurar da gwagware ko waɗanda ba su da aure daga cikin ku, waɗanda wato suka kasance mazaje da mataye. Kenan umarni Allah madaukakin sarki yake badawa akan cewa a aurar da dukkan wanda ba shi da aure. Saboda haka a cikin aure ne za a samu zaman lafiya, a cikin aure ne za a samu wato kwanciyar hankali da nutsuwa, ta yadda za a sami ginin al'umma, al'ummar da wato manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake kwaɗayi, yake fatan su zama wato sun yawaita a gare shi a ranar alkiyama har ya yi alfahari da mu. Saboda haka a cikin gidan aure ne za a yi tarbiyyar irin wannan al'umma. Kenan abin da malamai suke nuna mana, wato ba da yawan mu ba, a da yawan nagarin cikin mu, domin manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai yi alfahari ne da waɗanda suka tsayu suka bi irin koyarwarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda dai hadisi mai tsoratarwa ya nuna mana cewa a ranar alkiyama idan aka zo gurin da wato za a sha daga wato wannan ruwa da Allah ya wa manzo baiwarsa, to akwai za a ga mala'iku suna kore wasu daga cikin jama'ar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai ce da su, ku bar su, al'umma ta ne, al'umma ta ne. Sai su ce ai tun da abin da suka farar a bayanka sun gayyara, sun canza, sun ɗauki wasu sababbin abubuwa sun ajiye naka. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kansa, tunda bayan tafiyar da bai san abin da muka fara ba, kamar yadda bayan tafiyar Annabi Isa bai san abin da mutanen da suka tsara suka fara ba, ya waƙa da al'amarin da Allah yake, Allah kai ne ka sani, ni lokacin da ina tare da su na ga abin da suke, bayan na tafi kuma Allah kai ne ka kasance raqib, mai kula, mai dako, mai tsaro, mai jirgi, mai ganin su. Saboda haka ya miƙa al'amarin ga Allah. To haka manzon sallallahu alaihi wa sallam in mala'iku suka ba shi labarin abin da al'umma suka fara a bayan sa wanda ya saba wa sunnarsa, Ce fasukan fasukan. To tun da haka ne, a yi nesa da su, a yi nesa da su. Hakika wannan hadisi ya isa zama abin tsoratarwa a gare mu, domin kada mu zama mun kauce wa sunnar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma hanya mafi girman da zai zama cewa an tabbata sunnar manzo sallallahu alaihi wa sallama, an tabbatar ita ce ta hanyar aure da kuma tsayuwa da gina al'umma akan tarbiyya ta addinin musulunci, wanda da wahala a samu wannan nasara idan ba ta hanyar gidan aure din ba. To don haka babu wato mamaki irin muhimmancin da musulunci ya baiwa aure. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake faɗa yana cewa: ya ma'shar shababi, man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil-basar wa ahsanu lil-farj. Ya ku taron matasa, ma'ana duk wani ɗa namiji, manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana mai umarni a gare shi akan cewa matuƙar zai iya aure, yana da damar yin aure, to haramun ne a gare shi ya tsaya yana wa kansa tsirface tsirface, ba abin da ya rage a kansa face sai ya aure. Har manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake masa wani albishir da lale, yake faɗaitar da shi akan wani lada, cewa ladan da zai samu idan ya yi aure shine mafi ɗaukaka, mafi girma a gurin Allah daga ladan da zai samu idan wato ya kiyaye rintse ganinsa da kuma kiyaye farjinsa daga barin aikata zina. Dan hakika Allah madaukakin sarki yana cewa cikin suratul Ahzab: wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Kamar yadda Allah ya umarni kuma ga mata ke cewa: wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahun. Allah yana umarni gare mu al'umma cewa mu sassautar da ganin mu. Allah bai ce mu makance ba, Allah bai ce mutum ya rufe ido da gangan ba, amma Allah madaukakin sarki yana kira mu da mu sassautar da ganin mu domin kar mu je mu jefa kanmu ga kallo abin da zai zame mana matsala a cikin dukkanin rayuwar mu. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya kira mu akan cewa mu kiyaye farjo, ma'ana mu nisanci zina, kamar yadda a wasu wuraren da dama Allah madaukakin sarki ya tsoratar da mu yana cewa: wallazina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wa la yaznun, wa man yaf'al dhalika yalqa asama, يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا. Saboda haka Allah madaukakin sarki yana mana ahir, yana umartar mu da mu nisanci zina. Ashe duk wanda ya bi umarnin Allah tabbas zai samu lada, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa waɗanda suka fi waɗanda gaske, to waɗannan su ne waɗanda Allah yake canza wato sai a ɗin suka koma hasana, mummunan da suka ce komo kyakkyawa. Tare da wannan ladan da Allah zai bai wanda ya kiyaye ganin da kuma ya riƙe farjin da bai aikata barna ba, wallahi bai kai ladan da mutum zai samu idan ya aure ba. Kenan yin aure a gurin Allah, in ji manzo sallallahu alaihi wa sallam, ladan sa ya fi ladan rinsa ido, ya fi ladan kiyaye kai daga zina. Allah ya samu dace. To idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara wa wannan bawa nasa da wannan baiwa tasa, Allah ya wato rufa musu asiri, ya musu baiwar aure ba tare da jin tsoron talauci ba, domin Allah madaukakin sarki ya yi alƙawari kan cewa ko da sun kasance talakawa ne, Allah zai azurta su daga falalarsa. Saboda haka babu tunanin me sababi, babu tunanin menene kaza, a bar wa Allah al'amarinsa, a yi dai auren shi Allah madaukakin sarki yake so. To idan Allah ya kaddara muku yin auren, akwai wasu wajibai a kanki, akwai wasu wajibai a kansa. Ina so in kira wato ɗan uwa mata, in kuma fara nasiha nan da ni kaina. Sau da yawa muka buɗe baki muna cewa haƙoƙinmu, haƙoƙinmu, amma malamai sun mana bayani akan cewa duk mutumin da ya ta yake haƙƙina, to haƙiƙa kuma wato ya sani cewa akwai wani haƙƙin a kansa. Ma'ana idan kina tunanin cewa wane bai bani haƙƙina ba, to ke ma akwai kuma haƙƙinsa, shi wanda zai ba ki haƙƙin akwai haƙƙinsa a kansa. Wannan ba bai tsaya a tsakanin ɗan adam ba, ƙara magana hatta Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ne ya halicce mu ko, to bai ɗora mana haƙƙoƙi ba sai da ya ɗora wa kansa haƙƙi. Manzo sallallahu alaihi wa sallam wata rana yana tafiya tare da sahabinsa Mu'az bin Jabal, sai yake ce masa: ya Mu'az. Qala Mu'az: labbaika wa sa'alaika ya Rasulullah. Qala: ya Mu'az. Qala: labbaika wa sa'alaika. Bai tsaya ba har sai da ya tambaye shi sau uku, domin manzo sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana magana, magana irin ta fasaha, magana irin wanda ke cike da wani saƙo da isarwa da kuma wato sauran fahimta da ganewa. Don haka kan ya faɗi magana yakan jawo hankalin wanda yake gaya magana.
Dan haka ya kira Mu'azu har sau uku domin Mu'azu ya tattaro hankalinsa, ya tattaro tunaninsa, manzo sallallahu alaihi wa sallam zai ba shi saƙon da duk duniya sai ta amfana da shi. Sai yake ce masa: "Atadri ma haqqu llahi ala al-ibad wa ma haqqu al-ibad ala Allah?" Qala Mu'az: "Allah wa rasuluhu a'lam." Anan ina so na nuna mana yadda sahabbai suka kasance ɗalibai masu ladabi ga malaminsu, shine manzo sallallahu alaihi wa sallam, malamin al'umma gaba ɗaya. Ba su da azarbaɓi, ba sa yin shishigi, ba sa magana ba tare da ilimi ba. Kun ga yadda Mu'az ya bai da magana, yake Allah shi ne ya sani, sai kuma abin da ya sanar da manzansa. Kenan ko da Mu'az ya sani, ya fi so ya ji daga bakin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, domin abin ya fi fita, domin abin ya fi isuwa zuwa ga waɗanda ake so a gaya musu. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake: "Haqqullahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, wa haqqul ibadi ala Allah an la yushrika man an la yu'adhiba man la yushrika bihi shay'a." Ka sani haƙƙin Allah akan bayi shine mu bayi mu san cewa Allah ne ya halicce mu, yake azurta mu, yake kare mu, ya ba mu lafiya, ya raya mu, ya kashe mu, ya tashe mu a duk sanda ya so. Dan haka Allah yana so daga gare mu, a dalilin da ya halicce mu saboda shi ya zama in mun zo duniya shi muka yi, bai halicce mu ba face dan mu bauta masa. Dan haka babban haƙƙi shi ne haƙƙin Allah, mu bayi mu bauta masa, kada mu shirka da shi da komai. To ba ta tsaya a nan ba maganar. Idan aka gaya maka haƙƙin ka ka sauke, to kana jira ka ji kar kuma menene haƙƙin ka da za a sauke maka. Dan haka Mu'azu da yi tambayar nan ba, manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ya gaya masa da kansa, ya ce to haƙƙin bayi akan Allah shi ne ba zai azabta wanda bai yi tarayya da Allah da komai ba. Ma'ana duk matar ko duk mutumin da ya imani da Allah shi kaɗai, ya tsayi da bin wato Allah subhanahu wa ta'ala, ya zama wato cewa ya wadatu da bin Alƙur'ani da bin sunna manzo sallallahu alaihi wa sallam, sai ko fassara magabata, bai tabbatar wa kansa ba, bai sauya ba, bai canza ba, kamar yadda waɗanda za a kore daga gurin shan tafki na a wato ranar alkiyama, wanda Allah zai manzo baiwa da shi za a kore su, shi ne shiga cikin irin wannan zurfin ba, bautar Allah ya tsantsa a kan koyarwar manzo sallallahu alaihi wa sallama, to haƙƙi ne akan Allah cewa ba zai azurta shi wuta ba. Saboda haka nan wannan ya ishe mu bayani da kuma abin da zai gamsar da mu dan sani mu san cewa ashe lalle tabbas dukkan wani mai haƙƙi to akwai haƙƙi a kansa. To don haka mata mu sani cewa, kuma su ma mazan su sani cewa aure da zami wani ɓangare ne na bautar Allah subhanahu wa ta'ala, domin shi ya umarni da shi, ya kuma ɗaura, ya kuma ɗauki haƙƙoƙin junan mu ya ɗora a kanmu. Ke mace, ana buƙata daga gare ki farko ba sai kin san cewa auren nan ibada ne, to ki yi kyakkyawan niyya dangane da yin auren. Kada ki yi aure dan saboda kina tunanin cewa ai wato in na shiga gidan auren nan, nan da wani lokaci kaza zan zamo ina da wato wani a wani kamfani, zan zamo ina da mota iri kaza, zan zamo ni ce kaza, ko zan zamo ina da 'ya'ya kaza, ko wani abu makamancin haka. Duk da cewa fata na gari ba laifi ba ne ba, buri akan aikin alkhairi ba laifi ba ne ba, amma kada ya zama da cewa kin yi wata niyya wacce ya zama da cewa ba ita musulunci ya ɗora hadafin aure a kai ba. Wannan shine abin da nake so nuna mana. Ba wai ana nufin dan kin aure ba ta fatan ki samu zuriya, zuriya mai albarka. Wannan abun fata ne, domin Allah madaukakin sarki ya yabi bayan sa waɗanda yake cewa: "والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما." Ko gani irin ta Annabi Zakariya ya yi addu'a akan cewa Allah madaukakin sarki yake cewa: "Wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqira fa hab li min ladunka waliya." Dan haka fata da buri idan na alkhairi ne ba laifi ba ne ba. Ni ina so in nuna mana cewar kar mu zama mun yi aure ne ba da niyya ne kyau ba, mun yi aure da wata niyya ta duniya kawai. Ɗaya ke da. Saboda haka ina mai amali bin niyya, ki shiga da kyakkyawan niyya gidan aure. Ki shiga ba da niyyar cewa wanda na shiga na tarar zan yi sanadin korarta ba, in zama ba gida, in yi kaka gida, in zama cewa ni ce ramu kura daga ni sai 'ya'yana. Ko kuma ke wacce kike ciki kike kin aure Alhaji ko kin aure malam ko kin aure oga, kuma ki ga wata wacce ta isa ta jare ke ko ta shigo. Wallahi wannan ba kyakkyawan niyya ba ce. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ba zai bar masu irin wannan aikin su ya ɗore ba. To wannan shine abin da nake so in ja hankalin mu akai. To bayan wannan, Farkon abin da za ki ɗauka a kanki shine ki san cewa mijin nan shine a saman ki. Ko da kuwa bawa ne a gidan ku ya aure ki, a misalin abin da nake nufi, a sa shi mai hidima ne, a mai gadin baban ki ne, a direban sa ne, a shi ne dan aikin sa, masinjan sa ne a ofis. To darajar aure ta zama ita ce mafi ɗaukaka akan wannan darajar da kike ganin mijinki yana da ita, har baban ki ya alfarma ya ba ki aure. Na tabbata shi uban bai ɗauke ki ya ba wa masinjan sa ko direban sa ko abu face don wani kwaɗayi da wani fata na alkhairi wanda ya samo asali da tushe tun daga kan wato annabawa da kuma magabata na ƙwarai. Mun ga yadda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ya reni Ali bin Abi Talib, tare da cewa wato lokacin da ya ɗauko shi ya kama hannun babbansa Abbas, yake da kaga yadda shekara ta zo wato abubuwa suka sauyawa wato Abu Talib. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam shi ne kan gaba wajen wato aikata alqur'ani. To alqur'ani yana umarni da sadar da zumunci. Dan haka sai ya kama hannun babbansa Abbas ya ce mu je mu rage wa Abu Talib ƴaƴa, mu rage masa nauyi, mu kula da su. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko Ali Abbas, ya ɗauko Aqil. Tare da haka manzo sallallahu alaihi wasallam bai rubuta cewa ai ni na rene shi, ni ya sha wahalarsa, ai yar ma ta gama sanin sa a gida ɗaya suka tashi, in ya shiga za ta yana shigo wani abu. Dan ya ba mu kyakkyawan misali, sai ya aurar da ƴarsa wacce ita ce wato tsokarsa, abin kansa, har idan wani abu ya bata masa yana bata masa, in ya faranta masa yana faranta masa. Ya bai wa wannan wanda za a iya cewa ya tashi yaron gida a wurinsa, duk da cewa akwai faraba, ma'ana akwai kusanci. Saboda haka ina fatan muna lura da wannan darajar aure ta fifita duk wani matsayin da kika auri mijinki. Kina ganin ai ba shi da kokoro, ba shi da keke, ba shi da kaza, duk ki manta da wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala zai azurta ku ke da shi. To bayan wannan sai da dama Allah madaukakin sarki yana cewa wani rijali alaihi na daraja. Kin yi imani da wannan, kin shiga gidan aure, to ki sani cewa kuma akwai biyayyarsa a kanki. Saboda haka yanzu matsayin uba, matsayin uwa, matsayin dangi, ai ni ƴan dangi ce ta aure da ba ta raba ni da dangi na ba, dan haka da abin da ya faru a dangi ya shiga gidan kura an faɗa na akuya, dama ka san haka aure da kaza kaza duk ba ta taso ba. Wajibi ne ki masa biyayya, in ji Allah, in ji manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin ne domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni akan mu akan cewa wato mu yi biyayya ga mazajen mu. Allah madaukakin sarki yake cewa fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Duk matar da take da wannan kuɗi ita ce wacce take gidan aure, sai ga cewa ita baiwar Allah ce da take biyayyar miji a ƙarƙashin biyayyar Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda miji shine wanda ya tsare miki mutuncinki, shine wanda ya sa ki kika zama kin kame, shine uban ƴaƴanki idan kina da ƴaƴan, shine wanda wato ya zamo kariya da kangiya da kuma duk ma wani alkhairi a kai. Domin duk wani matsayin ki idan kika ce baki da miji, to kowa ma zai iya wato zuwa ya tsaya ya ce yana son magana da ke, babu wanda zai kore shi. Da ya nan ya ake farantin yalansa ya ce ai masa sallama da ke, ba matsala ba ne. Me ko ba haka me rage ya zo dan kurin kuwa in ya ga dama ba ana ba ne, ai a cikin kasuwa kike. Amma matar aure fa, gwamna yake, shugaban kasa yake, sarki ne shi irin na gargajiya, wallahi ya san daraja aure ta riga ta shallake, ta wuce, ta fi ƙarfin ya tsaya da mata aure ya mata magana ko ya ce wani abu ba tare da wani hujja ba. Ashe wannan daraja kaɗai ta isa ta sa in san cewa ai lalle biyayya ta mijina a kaina wajibi ce, domin wanda ya bani wannan darajar, har gwamna da shugaban ƙasa da kowane mai irin matsayi zai bani daraja, darajar auren nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa aure. Saboda haka dole ki girmama wanda yake da wannan. Sai na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda ya gaya wa matar bin Mihsan lokacin da ta zo akan wasu sha'anoni nata tana tambayar sa, da ta gama za ta tafi, sai manzo sallallahu alaihi wa sallama ya bata wani babban goro, yake ce mata a za ki ga abin anti, ma'ana ke kina da miji ko wanda baiwar Allah wanda na ta ce ya Rasulullah, mata aure niki. Ta ce mata aure niki. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce fa aina anti minhu, to yaya matsayin mijinki a gurinki? Baiwar Allah ne ta ce ya Rasulullah, la aluhu illa ma ajizu an, ba abin da nake gazawa in yi masa face wanda ba zan iya ba, face wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya cewa wato a halitta ta da ɗabi'a ta dama ba zan iya wannan abun ba. Duk wata baiwar Allah, duk wata biyayya kenan da mace za ta yi wa mijinta, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya hana sahabin da ya so ya mata sujjada, saboda sahabin irin yana fita ƙasashe ƙasashe, ya je wata kasa ya ga yadda ake girmama sarakuna.
Ya Rasulullah, ka mana izini ma mu rinka girmama ka, muna sunkuya maka, muna maka ruku'u ko sujjada. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce sam farko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san matsayinsa yana da bambanci da matsayin Allah mahaliccinsa. Saboda haka ba zai taɓa yadda ko a kalmar rantsuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yadda a haɗa shi da Allah ko a haɗa shi, wato ko a haɗa Allah da mala'iku ba a yi shirka, ballantana kuma a yi shirka ta aiki a faɗi a yi masa sujjada, ba zai yadda da wannan ba. Har kuma sai yake ce masa, wato a ƙarshe yake ba shi wani sako, yake ba shi wani sako, yake ta law kuntu amuran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha. Ai ni da ina umartar wani da yi wa wani sujjada, ba zan yi umarni ga wani da yi wa wani sujjada ba face in yi umarni ga miji dan ga mace domin ta yi wa mijinta sujjada. A nan malamai suna nuna mana cewa domin kaiwa mubalaga ne, kaiwa matuƙa a wajen biyayyarmu ga mazajenmu. Dan Allah yi wa kaina adalci, ke ma ƴar uwata da nake miki kwaɗayi da fatan alkhairi, ki yi wa kanki adalci, ki kwatanta ki gani yanzu irin biyayya da kike wa mijinki za a kwatanta ta da wannan da manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Yanzu za a iya kwatanta ta da wato biyayya da matar bin Hisham ta zo take ta komai zan iya sai na yi, kuma babu batun wani gori ba, babu batun cewa kin san mata da sakin harshe, wanda insha Allah gobe akwai lecture akan sakin harshe. A asibiti aka haɗu, a kujerar mota aka haɗu, a gidan biki aka haɗu, da kin ji kawai rice ta haɗu a gare ki da coleslaw, sai kawai ki saki baki, ba ki san wace ce ba. To sama a sa kin san wace ce, menene dalilin za ki saka mata sirrin mijinki? Haramun ne. Kina gaya mata ai cewa mun zauna da mijina shekara kaza, ba ya da hali, aka yi kaza, aka kaza. Wallahi ba mu taɓa jin gori daga gurin Nana Khadija radiyallahu anha, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce wacce ta bani dukiyar ta lokacin da mutane suka hana mini dukiyar nan fa domin a taimaki wannan musulunci da yanzu alhamdulillah ya zo zuwa gare mu. Amma ba ta taɓa buɗe baki ta yi gori ta ce ai da mu aka kafa shari'ar nan, ai mu muka yi kaza, ai kaza kaza, ba ta taɓa yi wa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gori ba. To da haka ina yi wa kaina nasiha da ku ƴan uwa mata, duk irin biyayyar da kike wa mijinki ma ki rinka ganin ta kaɗan ce idan kika tuno da irin biyayyar da Nana Khadija radiyallahu anha, da irin su wato Nana Aisha, da Nana Ummu Salama, da Nana Sauda, irin Ummu Sulaim, irin su Rumayya, irin su Fatima bint Qais, irin su wato matar wato Khawla bint Sa'alaba. Kun gani matar wani sahabi wanda ta zo tana faɗe tare da cewa ta tsufa amma ba ta je da biyayya ba, har tana jin tsoro da wato tsananin biyayya da kwaɗayin mijinta, ta zo tana kawo kusa ga manzo sallallahu alaihi wasallama. Allah mai jin tausayi ya tausaya mata, ya saukar da aya da ake karanta ta ila yawmin kiyamati a dalilin da aka yi sabbin ɗin problem ɗinta. Allah iya da ta je ta ci gaba da zama da mijinta idan ya ta yi abubuwan da ko kuma idan ya sun yi abubuwan da Allah ya ɗora musu. To da haka ƴan uwa mata mu duba mu ga mu yaya matsayin mu, mu ɗauka kamar mu manzo sallallahu alaihi wasallam ya sa a gaba yake mana wannan tambayar. Ke ki je ki karanta, ni in je ki karanta, ita ma ta ta karanta. Dan Allah ya matsayin mijinki a wurin ki, wata irin biyayya kike masa, wani irin rufin asiri kike masa wanda kike ganin ko da shi za ki tawassuli gurin Allah kan cewa Allah ya biya miki bukatun ki na duniya da lahira. Cutar nan da take damu mahaifinki ko mahaifiyarki ko fita da ɗanki ko wani abu, ki tawassuli da wannan biyayya ta tsakani da Allah wacce ba ta neman komai a gurin kowa face neman yardar Allah. Ki nema ki tawassuli da ita gurin Allah akan yayi miki, ki gani idan akwai wani abu da zai gagara Allah, babu shi, ba za a yi ba, ba za a samu ba. Saboda haka wajibi mu ne yan uwa mata mu sa a ranmu cewa biyayyar miji ita ce farko. Tunda manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ta yi masa biyayya cikin dukkanin ma'ruf. Sannan bayan wannan, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya nuna mana daga cikin haƙƙoƙin mazajen mu a kanmu shi ne cewa wato mu zauna a cikin gidajen su, ba za mu fita ba face sai da wato wani uzuri wanda shari'a ta yarda da shi. A nan idan yana ka miki uzuri yana ta ko saboda makaranta ko saboda asibiti ko saboda sada zumunci, idan da izinin sa ne, duk wannan ba ta taso ba. Kawai uzuri wanda fitar da zaki ita fitar ba haramun ba ce, kuma ba zuwa ga haramun ɗin zaki ba, sannan kuma da izinin mijinki ne. To wannan ki tabbata wajibi ki ne akan miji duk ilimin ki, ko da ko kin fi shi takardu a hannu, matuƙar ba mijin nan ne ya miki izini muku da kan cewa duk inda wato wani abu ya faru za ki iya zuwa ba, wanda da wahala miji ma ya irin wannan, domin mata muna da raunin hankali kamar yadda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya Mace biyu ba daidai take da shahadar wato namiji ɗaya ba, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada an tadilla ihdahuma fa tudhakkiru ihdahuma al-ukhra. Saboda haka wannan ya nuna cewa tunda Allah yake sai mata biyu za su haɗu idan ba a samu maza biyu a wajen shaida ba, musamman biyu, domin ɗaya ita mata ɗaya ta tuna. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to shi ne raunin hankalin. Ya ƙara da faɗin wani rauni, ya ce muna da raunin addini. Nan ma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce raunin addinin mu shin wata lokacin da take jinin nifasi da lokacin da take jinin haila ba tana barin sallah, tana barin azumi, tana barin wani babban lada shi ne na wato kusanta mijinta ba, in ta je ma ta yi sabo. Ko ba saboda haka wannan shi ma wani rauni ne wanda shi namiji ba shi da wannan ko da yaushe a cikin ibadar Allah madaukakin sarki yake. Saboda haka wato mu gane ba na komai ake karanta mana ba face dan mu sani mu kiyaye ko mu aikata domin mu samu tsira duniya da lafiya. Saboda haka wajibin mu ne ƴan uwa mata mu san wannan, mu kiyaye kuma mu aiki da shi. Dan haka ki tabbata cewa mace darajar ta ita ce ɗakin mijinta, ko da ko ɗakin nan a cikin gidan daga ɗakin sai kicin, wallahi tallahi shi ne mafi alkhairi a gare ta ta manzo sallallahu alaihi wa sallama fiye da masallacin da manzo sallallahu alaihi wa sallama ya shekara 10 yana sallah a cikin sa. Dalili ya zo a cikin hadisin da wata baiwa Allah ta zo take tambayar manzo sallallahu alaihi wa sallam dangane da fitan mata zuwa masallaci, saboda ta ji manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa la tamna'u ima Allah masajid Allah, kada maza su hana mata bayin Allah zuwa masallaci idan sun tambaya dangane da zuwa ibada, idan ba sun fito nuni ba ne ba, idan ba sun fito wato kullum ƙawance ne da waɗanda ba su halatta ba, idan ba sun fito riye ne ba, in ba kaza in ba kaza ba. Saboda haka nan da ta zo tana tambaya sai manzo sallallahu alaihi wasallam ce ta yi sallah a ƙuryar ɗakin da shi ya fiye mata ta fito falo, ta yi sallah a falo shi ya fiye mata alkhairi da ta fito tsakar gida, ta yi sallah a tsakar gida shi ya fiye mata da ta zo masallacin unguwarsu, ta yi sallah a masallacin unguwarsu shi ya fiye mata ta zo masallacin sa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A sai idan nace matar aure wato ɗakin mijinta shi ne ya fiye mata duk wani ɗaki a duniya na alkhairi, ba ya fi ba ne, domin Allah madaukakin sarki shi ya sa alkhairi da albarka a cikin gidan auren. Allah madaukakin sarki yake cewa wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruj al-jahiliyyah al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu. Ya mu ƴan uwa mata, idan har Allah madaukakin sarki zai gaya wa matan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ake saukar da ayoyin alqur'ani suna makaransu a cikin ɗakunan su, kai wata ma dan tsananin matsayi da daraja tana cikin ɗakin nata, tana akan shimfiɗarta, tana mayafi ɗaya da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma Allah ya saukar da wahayi a tare da suna a halin haka. Ita ce na Aisha, Allah ya yarda da ita. Allah zai faɗa musu cewa su zauna a cikin ɗakunan su shi ne mafi alkhairi a gare su. Dan Allah ina ni da ke batun cewa zan yi Kano Jidda, a ni Kano ta Abuja zan yi ko waye waye, duk wannan bata taso ba. Ba ina nufin in soki wani sana'a ko na abu ne ba, in ya zama da sana'a ba haramu ba ce, sannan kuma ya zama da izinin miji ne, kuma ko da izinin miji sai an kiyaye dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda Allah madaukakin sarki yake cewa ya'lamu kha'inatul a'yun wa ma tukhfi sudur. Za ki iya akan cewa ko da ba mijin nan, bin Allah madaukakin sarki shi kika saka a gaba, neman yardar Allah kike yi ba neman yardar wani ba neman suna ba. Sana'a ba ta haramta ba, amma tare da haka ki sani albarka da alkhairi yana cikin ɗakin ki. Saboda haka zama a cikin gidan aure wato ba ƙaramin alkhairi ba ne da zama lafiya da gina al'umma. Dan Allah ya uwa mata, idan muka fito muka zamo a waje, wane ne zai riƙa wato ɗaukar mana ciki, ya raina mana 'ya'yan, ya musu tarbiyya, ya tsare su, ya hana su fita? Allah madaukakin sarki yana cewa wala tukrihu fatayatikum ala al-bigha'i in aradna tahassuna. Ke kin fita, ta ya za ki hana 'ya'yanki baligai waɗanda wato su ba su samu kyakkyawar tarbiyya daga gurin ki ba? Ya za ki hana su zance? Ya za ki hana su ƙulla ƙawance? Ya za ki hana su ya wace wata bacin ke kan cikin wanda ce a wajen wannan? Saboda haka ba ta biyu ya uli abuta. Ɗan uwa mata, mu sani Allah madaukakin sarki baya faɗan wasa, sai dai ya faɗi gaskiya. Magana ta ɗakunan mu su ne mafi alkhairi a gare mu, lalle ɗakunan nan namu su ne mafi alkhairi a gare mu. Ko ba komai aya ga ta nan a cikin Alƙur'ani, ko ba komai ga hadisin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokacin da Nana Fatima ta tsawo, Nana Aisha Allah iya tara ita, wanda wato ƙauna da soyayya ita ce a tsakanin wato matan manzo sallallahu alaihi wasallam da ƴaƴayensa da sauran sahabbai. Shi yasa ba sa munafunci, ba sa ɓoye komai. Tace na rantse da Allah, tafiyar Nana Ni da ke irin wannan adalci ne da mu ba ma kyamar 'ya'yan miji, ba ma jin kunya, ba ma jin tsoron mu faɗi shaidar gaskiya a kan su saboda adalci. Ina ma da haka muke yi, kamar yadda uwar mu'minai, Allah ya yarda da ita, na Aisha ta faɗa. Me ta zo yi gidan? Ta zo gidan ne saboda shawarar da mijinta ya bata akan wahalce wahalce da wato ayyuka da cikin gidan aure. Ta zo ta tambayi manzo sallallahu alaihi wa sallama su samu mai ɗan taimaka musu. Ko gani ba ta taho dan kanta ba, saboda mata an riga an saboda kunya da mutunci, wata fitar tabarruci, wani rashin mutunci, wani bayyana tsiraici, wani wayan san wani ya gaji ko san wasu su gaji ko san su burge. Dan ba a san wannan a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, ba a san sa a cikin wato tarbiyyar ƴaƴa na Garba. A'a, an san sa ne a gurin arna kan dutse, waɗanda su tufafi ma sai da turawa suka zo suka ba su ganye suke yabawa. Saboda haka su an gani ki bar su kazantar su ce. Allah ya faɗa kafirai miki, amma ke kuwa ba da mutunci da sutura da daraja aka san ki, har da tufafin takawa, wallahi takawa zalika khair. Saboda haka babu abun wato sha'awa a wajen su, sai dai su su yi sha'awa a wajen ki. Da ta zo a cikin irin wannan tafiya ta kunya da da'a, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ba da labarin wato matar da ta zo kan Annabi Musa lokacin da ya shiga cikin wato garin Madina ya taimaka musu. Allah madaukakin sarki yake ta fa ja'at ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana falamma ja'ahu wa qassa alayhi al-qasas qala la takhaf najawta min al-qawmi adh-dhalimin. Kwarjini da wato nagarta da irin wato halin da'a da biyayya da kunya da mutunci da aka gani ya sa wannan bawan Allah ya sha'awar ya aurar wa shi Annabi Musa ɗaya daga cikin ƴaƴan nan nasa, wanda ta zo a kan tafiyar kunya. Ku duba ku ga malamai suka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauko wato wata ɗabi'a wanda take ɗabi'a ce ta asali mai kyau, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam da yana gaya mana yanki yanki na imani, ya ce al-imanu bid'u wa sab'una shu'ba, fa'alaha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'an at-tariq wal haya'u shu'batun min al-iman. A cikin yanki 77 da manzo sallallahu alaihi wasallam da imani ya rabu ya rabu zuwa kaso haka, ya faɗi mafi fifi ne shine la ilaha illallah. Dan kalma ce da in aka haɗa ta da sammai da masu bautar cikin su da Allah da ƙarsai da duk abin da yake ciki, la ilaha illallah ce za ta rinjaye su. Dan haka babu mamaki da ta zama ita ce a'ala wato shu'batul iman. Sannan sai ya faɗa mana wanne ne mafi ƙanƙanta. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce mutum ya zama bai da girman kai har zai iya ɗauke abin da za a cuci da shi daga kan hanya. Mace ta zama saboda biyayyar miji tana jin kunyar ya shigo ya tarar da tsinke a gidanta, ba ta tunanin cewa ai yanzu girkin wanda ce in an shigo ita ce za ta wannan. Ai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimu wa la yazlimu wa la yakhzuluhu. Haramun ne a gare ki ma ki bar abin da zai sa ya ga wata cin ita ba ta wata sakarya ce ko wata kokuwa ce. Sannan ke kuma riba a gare ki ƙarin wato matsayin ki ne a gurin Allah, kuma ƙarin darajar ki ne a gurin miji. Kar ki ɗauka ta kin zama baiwa dan kin dace wajen tsaftar gida, kunyar miji kike ya shigo ya ga gida da kazanta, ya shigo ya ga gida da wani abu bai dace ba. Kazantar cikin gida ma kina jin kunya, ballan da na kazantar tarbiyya. Ba a taɓa jin zagi daga bakin ɗanki ba. Saboda ne saboda hadisin da Nana Aisha, Allah ya yarda da ita, da take gaya mana cewa lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fahasha wala mutafahisha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yin albasha, baya san da ba ta kayatar da shi, ba ta ba shi sha'awa. Kika ɗauki wannan tarbiyya, kika zama cewa ƴaƴanki sun zama abubuwan in an zage su ma ba ta ramawa, ke ta ce a jiki suke yi. Wato kamar hadisin da manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa idan ma da mutum zai zage ka, kai musulmi kana azumi, sai ka ce inni sa'im, inni sa'im. Wato ƴaƴanki saboda tarbiyya sun zama kamar masu azumin kullum ne, domin ba sa zage-zage. Wannan wato babu mamaki a cikin ورزقناهم من الطيبات ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Amma mamaki ne wanda yake sama ya dawo ya ce zai yi koyi da na ƙasa. Kafa bil mar'i isman an tarahu min al-amr rafiqi ila hidahu. Ya zama babban abun kunya, abun aibu, mutumin da yake ƙoli ƙoli daraja ya dawo ƙasa ƙasa ya zube, ya zama yana sha'awar abubuwan da asalin ɗinsa an gano su ne daga gurin awaki da tumaki. Ya Allah, ka sa mana shirya. Allah Tabaraka wa ta'ala, ka tabbatar da wannan ɗabi'a ta kunya da mutunci, domin kunya da mutunci suna tare da imani. Ba ka raba imani da kunya, ba ka raba kunya da imani. Idan kika ce ba ki da kunya ko kika riƙa ɗabi'antuwa da sifar rashin kunya, to ko ma ba ki faɗa ba, kin nuna cewa kin kwaɓe rigar imani daga jikinki, kin kwaɓe rigar imani daga zuciyarki. Ni kuwa abin da malamai suka karantar da mu a aji, ba za ku manta ba, shi ne cewa duk tufafin da mutum zai saka, idan bai sa tufafin tsoron Allah ba, wallahi sai ya bayyana a gaban mutane tsirara. Ko ba haka ba ne ba? Saboda haka nan, wato kamar yadda wato waƙa yake faɗe a cikin baitinsa kenan cewa idan mutum ya saka tufafi amma sai ya zama da cewa wato tufafin ba na tsoron Allah ba ne ba, tajarrada uryana walau kana kasiya. In dai mutum wato bai yi sifatu da tsoron Allah ba, zai zamo a tsiraice ke duk tufafinsa. Saboda haka ƴan uwa mata, wajibi ne a kanmu mu sani cewa sai mun sifatu da irin waɗannan tarbiyyar, sannan za mu zama cewa mu ne fa mata salihan da za mu je wa 'ya'ya tarbiyyar da in suka fito waje za a san cewa lallai ƴar da ta fito daga cikin gidan aure, gidan sunnar Manzo sallallahu alaihi wa sallama, tana da bambanci da 'yar da aka tsince ta a kan layi kuma ba ta samu kulawa ba, ba ta samu tarbiyya ba. Domin ya ko an tsince ta a kan layi, ba ta da laifi a cikin abin da aka aikata na zunubi. Sai idan kika ɗauka kika kula da ita, kika tarbiyyantar da ita, Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce ana wa kafin yatimi ka hataini fil janna. Ya nuna wato ya tsinta haka, amma ya rage a tsakanin su. Wato a taƙaice za ki iya zama maƙociyar Manzo sallallahu alaihi wa sallama a aljanna idan kika zama kina kula da tarbiyyar marayu, ko da ko da aka tsinta akan titi ce. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo da ya sanya mana shiriya. Bayan wannan, yana daga cikin haƙƙoƙin miji cewar Allah a kanki shine cewa idan mijin ya kira ki zuwa ga shimfiɗarsa, ba za ki ki ba. Wannan shi ma umarni ne na Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa idan miji ya kira matarsa zuwa ga shimfiɗarsa sai ta ki, za ta wayi gari mala'iku suna tsine mata. A wani hadisin za ta wayi gari a cikin fushin Allah. To na Allah ki bani labari da Allah, wanne ne sauƙi? Shin dangin taron mala'ikun da wa ma ya'lamu junudahu illa Allah, ba wanda ya san wato adadin rundunar Allah sai shi, su tare suna tsine miki akan wani laifi da ke bai kuma da shi komai ba, shi ne sauƙi ko kuma fushin da Allah mahalicin ki zai yi da ke shi ne sauƙi a gare ki? Na tabbata za ki ce babu da zaɓe. Saboda haka babu wani abin da ya rage ya zama da cewa idan ma wani abu zai fi miji ya miki ko kuma wani abu ya ba ki haushi, to ki sani ba a warware matsala da sabon Allah. Wannan bai san wani abu ba cewa sai dai ki daɗa tura shi zuwa ga ƙinki, zuwa ga wato kuma ya je ya riƙa wani tunani ko wani abu makamancin haka wanda zai zama wata ba mai kyau ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da mu. Sannan yana daga cikin haƙƙin wato miji akan matarsa shi da cewa cikin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ta tare da shi, bacin ta kiyaye kanta daga barna, ba za ta yi ta ba, ba za ta fita sai da izininta ba, ba za ta fita daga gidan ba sai da izininta. To idan ta samu ciki kuma, haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala ne ta kula da yi haƙuri da nauye-nauyen wannan ciki, ko da san cewa lada ne Allah zai ba ta lada. حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Yanzu dan Allah, wa zai ga aikin da Allah ya ce a gode masa, sannan kuma a gode wa wanda ya yi wannan aikin? Ibn Abbas, wanda malamai wato su tabbatar cewa shi ne wato mafi sanin wato tafsirin Alƙur'ani, sakamakon addu'a da Manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa akan cewa abubuwa uku Allah yana haɗa shi da abubuwa uku. In ya faɗi ɗaya, to in kika saurara gaba za ki ji ɗayan ya fito. Daga cikin shi da cewa idan Allah ya faɗi cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, gaba sai ki ji ya ce wa bil walidayni ihsana. A irin wannan ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya tuna wa duk wani ɗa da ya zo duniya, ya tuna wa duk wata ɗa da ta zo duniya, ko da ta zama profesa ce, ko da ta zama cewa ita ce wato babba a duk wani matsayi a cikin wato matan ƙasar su ko matan garin su, to ta sani cewa akwai wato wanda da sanadinta ta samu wannan matsayin, su ne iyaye. Bayan Allah ya tuna wa ɗan adam haka, sai kuma ya Domin idan ba a gidan aure ba, ina ake samar da 'ya'ya na gari? Saboda haka Allah yana tuna ma ɗan adam, yana wato gaya masa akan cewa ya gode ma shi Allah subhanahu wata'ala, domin ko dukkan godiya ga Allah take. Sannan kuma ya gode wa wato iyayensa, domin su ne sanadi, su ne silar dalilin zuwansa wannan duniya. To duk wannan shi ma a nan ya daɗa nuna cewa ashe haƙƙin Allah ne idan wato wata ta samu ciki, kar ta je ta wani da wasu hanyoyi, ta yi wa kanta wani gini-gini da tsarbace-tsarbace wai dan ta zubar. A ita ba ta shi haihuwa ba, ko ita ba ta kaza ba. Ina so in tunatar da kaina da ke cewa ke lokacin da za ki zo duniya, Allah ya yi shawara da ke, ya yi shawara da mahaifiyarki da ta ɗauki cikin ki, ya yi shawara da mahaifinki ko ya gaya masa zai bayar da ke. To su da suka same ki murna suke, har da aka haife ki zuwa aka ana musu barka, ana musu murna, ko ba haka ba? Ana jiji da mace ku tabbata kamar ita ce ma jaririya, saboda tausayi da ake nunawa. Duk wanda ɗaya ta tsago jikin da ya fito, wallahi in aka ce wata ta haihu, sai kin ji kina tausayin ta, sai kin ji wato kuma cewa ta yi wani abu da ya kamata wani ma ya tausaya mata. Saboda haka nan su sun yi haƙuri da irin waɗannan nauye-nauyen da Allah ya tanadar da lada a kansa. Mu kuma yanzu mun zo wani zamani da ake koya mana ibilisanci da turbace-turbace da sanin miji ko ba sanin sa. Za ki iya shan ƙwayoyi kin kulla da wata ibilishiyar ita ma, domin a cikin mutane ma akwai shedanu. A zubar da ciki, wata ƙila mijin shi bai ma san haka ba, wataƙila ma biki nuna masa kina da cikin ba, wataƙila kuma ya san da shi, amma za ki ce to bai san kaddara ba. To ki sani akwai kaddara, sannan kuma akwai abin da mutane su ne suke sabbaba wa kansu da hannunsu, kuma ba wani abu da yake koyuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya alamu sirra wa akhfa. Saboda haka akwai haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin zubar da ciki, akwai haƙƙin Allah tabaraka wa akwai kuma wato haƙƙin Allah akan cewa a yi wa miji biyayya, a yi haƙuri da ɗaukar nauyin ciki da wahalhalunsa har a je ga haihuwarsa. Bayan wannan akwai haƙƙin miji akan mace na da tarbiyyantar da 'ya'yansa. Sau da yawa mu ƴan uwa mata, idan ran ya ɓaci, wani lokaci sai muka mance ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana, sai mu ga cewa daga cikin maganganun da za mu iya gaya wa miji shi ne cewa dama kaddara ce ta saki auren baban ku ne, domin sai da kike da shi ne ya taɓa tsina na miki, ko kuma wasu maganganu da irin haka, waɗanda duk abin da za ki faɗa ƙarshen da an zagaya an zagayo sai ya faɗa cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa tahsabuna wa hayyina wa huwa inda Allah azim. Muna ɗaukar sa ƙanƙanin abu ne, amma a gurin Allah babba ne. Manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda ya zo da addinin da ya haɗe maza da mata, ya nuna wa kowa haƙƙinsa da matsayinsa da ajinsa, kuma duk wanda bai haƙura da wannan ajin ba, yadda shi sai ya yi kankan ba, sai ya ɗauki kansa ya kai kansa inda Allah Tabaraka wa ta'ala bai yarda ba, to haƙiƙa wato zai dawo kamar irin abin da wato wani yake faɗa, yake cewa idan wato mace ma'ama ijtahadat al-mar'atu fi an tuqallida ar-rajul fa kullama tasiru ilayhi annaha la tasiru rajulan wa la ta'udu mar'a. Idan mace ta ƙoƙari da kini ya kankan mace ce sai ta koma namiji, ko a ɗabi'a, ko a murya, ko a halayya, ko a wato wasu abubuwa da namiji yake yi, kike ke sai kin yi. Kin yi da magana da manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine wa mata da suke kama da maza da mazajen da suke kama da mata. Kin yi ki yadda ki zaman gidan aure, kin ga cewa akwai wani abu da zai iya zame canji a madadin gidan aure wanda kuma babu shi, ƙarya ne garguɗi. To malamin da yake faɗa a cikin wannan hikima yake cewa ba za ki koma namijin ba, sannan kuma in kika dawo cikin mata za ki ga wato ana kyamar kowa, yana kyamar a gan shi da ke, saboda ke an ga wataƙila kin zagaya kin je yawo je duniya har kin tsallake girma, kuma ba da irin fitar da Allah ya yarda ba. Domin fita irin wanda Allah ya yarda, irin aikin haji ko jihadi ko sada zumunci ko wani abu, nan ba laifi ba ne. A ke kin fita ne lokacin da kika yi wa aure gore, kika nuna ba za ki ba Allah a cikin zaman gidan aure ba, yayin da kuma wato ruwan kyau ya ƙare miki, ƙuruciya ta ƙare, tun da komai wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yana rubuta wani ta yana ta rubuta wani ta'aziyya a game da mutuwar wani makusanci nasa. To yadda kika ga rai Allah ya sa masa ajali, haka ita ma rayuwa da yanayi da kyau da komai da kuka sani. Har ma akwai hadisi da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin da yake cewa inna Allah la yarzuqu shay'an min ad-dunya illa wada'ahu. Allah bai taɓa ɗaukaka wani abu a duniyar nan ya kai shi ƙolin ƙolin martaba ba. Ba ce wata rana in kin sa haƙuri kika yi shiru za ki biya ki zo ƙasa. Saboda haka nan a lokacin da ake gaya miki Allah ya ce manzo ya ce ki haƙura ku mushe ki, mijin ki ya more ta, ƴaƴan ki su more ta, al'umma ki ta mora, sai al'umma mujtama society zai mori kuruciyar ki. A idan kika yi tarbiyyar ƴaƴa suka zama na gari, babu mai sace-sace, ba ɗan daba a cikin su, ba mai shan ganye.
Ba ɗan sholisho, ba kaza ba kaza, ai al'umma ta yi murna da ke kuma ta amfana da ke. To kika yi wannan, a ƙarshe lokacin da duk wannan abin ya yaye, sai ki dawo kina son ki shigo cikin ƴan uwa mata. Wallahi gidan biki in kika zo, abinci ake ce kika zura hannu, wata ta ɗauke hannunta, ita ta ƙoshi kenan. Kunya take ji. Akwai matar da ke kin sani, ni na sani, idan nake ki ba ta address ɗin gidan ki ba za ki ba ta ba, dai ɗan mutum ya ganki da ita. Ko bai miki da tsanani ba, zai ba ki da tumoni da bai ba ki certificate ba, ko ba haka ba ne ba? Dan za ki rinka jin wasu tambayoyi kamar mun karnafi sun halarci gare ki. Dan ki rinka jin wannan wace ce da ya haɗa ki da ita, sai ya tambaye ki, saboda da dama haka ake so. A manzon sallallahu alaihi wasallam ya shigo gidansa ya tambayi wacce ita ce ta fi soyuwa gare shi a cikin mata, na Aisha, Allah ya yarda da ita, saboda sanin haƙoƙin aure. Ya tambaye ta game da wani, ta take ta Rasulullah, ai wanda dan kwana ne wanda muka sha nono tare, kuma da san a wani karo wanda ya karanta Annabi da haka. A wani karo da wani ya zo zai mata tambaya yana da dangantaka da matar da ta shayar da ita, sai ta ce ita san ba za ta saurare shi ba, domin wacce ce ta shayar da ita ba ya mutu ba. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake ya haramu min ar-rida'a ma ya haramu min an-nasab. A ita ki saurare shi da abin da zai fatawa ki ba shi da ilimi, domin duk abin da dangantaka ta jini take haramta, aka sha nono tare ya haramta. To duk da tana da wannan ilimin akan ta, yanzu sai ta ba da dama ga wani ɗan uwanta da shan nono sai ya mata magana. Amma dan ku san kishi da da'a ne, kuma kishi Allah yana son sa, dan Allah yana da kishi ya haramta mana abubuwan da ya haramta a kanmu. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ya fi sa'ad kishi da sahabbai suke ganin ta a cikin su ba mai kishin sa'ad. Wallahi yana ganin wannan a gidan sai ya haɗa ransa, ya ce wa Aisha, wane ne? Dan Allah sai da mijinki ba zai ganki da wata ba wanda bai kamata a ga ku tare da zai tambaya ba, zai tambaya, ko ba haka ba ne ba? Saboda haka da aka da ta tsaya masa, sannan kuma manzo sallallahu alaihi wasallam yake to ya riga ya fahimta, ya gane. Saboda haka dole ne mu a wajen wato haƙƙoƙin mazajen mu, hatta waɗanda za mu ƙawance da su, dan Allah ki ji tsoron Allah, ki tabbatar cewa mijinki ba zai fushi da irin wannan ba, domin miji ba zai taɓa son ko ya sha'awar ki ƙawance da wanda za ta riƙa zuga ki ko ta umarce ki da abin da Allah bai umarce ki da shi ba. A ƙarshe, saboda duba da lokaci da kuma an riga an mun wato ishara, ina so ne mana wani ɗan bayani takaitacce cewa mu daina yin aure ko mu shiga gidan aure akan cewa mu mun shiga kenan ba matsala. Babu wannan alƙawarin a cikin rayuwa. Rayuwa gaba ɗaya Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. A wata ayar Allah ya ce: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين, da sauransu da sauransu. Saboda haka a gidan aure wanda Allah madaukakin sarki yake tunawa mazaje ɗaukar mutum ma yake cewa wa akhadna minkum mithaqan ghaliza, aka riƙe alƙawari mai ƙwari, da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wasausu bin nisa'i khaira. Mun tabbata wato ba yadda za a yi a cewa ba za a samu mushkila ba. Idan ma kina ganin cewa ba za a samu mushkila ba, karanta tarihin waɗanda suka gabace mu. Gidan manzo sallallahu alaihi wasallam kansa an samu mushkila wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna yadda ake solving din problem. Idan wani abu ya faru a cikin aure, matsalar yaji ba ita take warkar da shi ba, dakula lamari take. Za ki so ki huce, kina son mijinki, kina son ki irin maganarsa da wasa da dariyar da yake miki, da abubuwan da yake siyo miki, ya siyo miki yau, ya siyo miki kaza da waye nan kin zo inda da ƙyar baban ki zai shigo da gurasa da kuli-kuli. Wallahi ba ina raina abin da iyayen mu suke mana ba ne, a'a, ina so in nuna mana wani abu idan muka fushi a kansa sai mun zo gida inda mun yawa mun zo iyayen mu nauyi ga mu ga kannan mu, yana nuna ya aurar da ke, ya rabu da ke, za ya ɗauko ta kin ɗauko abin da bai taka kara ya karya ba. A wani faɗa da miji akan ya kalli wata ko ya mata magana ko ya mata dariya, yadda kike so ya kalle ki ya miki magana ya miki dariya, ita ma haka take, mutum ce tana so ya mata. A kun yi faɗa da miji akan bai kawo miki ke fade da wuri ba, ko kuma ke bai kawo nama a ran girkin ki ba, ko wani abu makamancin haka da sauransu, ko akan yara ya'yan miji ko wani abu. To duk wani al'ada ba ta kishi ba ta yaji da mummunan kishi da mugunta, bare ma Allah ya kiyaye kun bokaye da miji da wala yake nufin zahiru kai ba Allah ba za ta magani ba. Ya ce magani, mu dawo ƙarƙashin Alƙur'ani da sunna. Matsala kaza irin da aka samu a gidan manzon sallallahu alaihi wasallam, ya aka yi maganin ta? Akwai matsalar kishi, akwai matsalar aibata mutum. Misali, wata ta wuce na nan Aisha, Allah ya yarda, take sai ta gajeriyar matarka. Yanzu ana zuwa da saboda adalcinsa ya ce kin faɗi kalmar da in aka jefa ta cikin kogi za ta rina shi, ko na san da bai sanya shi wato ya bata ta yi sabo ba. Saboda haka dan mutum ya sa miki wato ya miki.
Kina da hankali ba za ki fito ki nuna wa sauran mata ba. Da matsala irin haka ta faru, ya taɓa kawai cewa matan ta tsawon wata ɗaya. A'a, ai ba ma haka ba, na na Fatima Allah ya yarda ita da na na Ruqayya sun kai matsayi wajen gina wajen kuɗin na buga misali a biyayya mutu. Amma Ali bin Abi Talib ya ji yayi ita ma matar da ta yaji da yan wanzu sallallahu alaihi wasallam mata ne amma ba ta yaji ba. Ya ta tafi masallaci shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam da ya shigo ya ce, aina ibn ammi, ya dan ammi. Malamai ke dalili ne cewa mijinki ba domin ya tuna mata ta huce, ya rage mata tension, ya rage mata wato zafin da ta ɗauka a kan miji, ya tuna mata cewa wannan fa ɗan uwanta ne, kuma ba ɗan uwantaka dangantaka, ai akwai ɗan uwantaka musulunci. Sai ta ce ai wani abu ya ɗan dan haka ya tafi masallaci. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo har masallacin. Ina iyaye suke irin haka? Da haka suke yi da abubuwa ba su riƙa kwaɗewa ba. Dan haka irin waɗannan misalan da irin abin da Sayyidina Umar Allah ya yarda da shi yayi dangane da ƴan sahabba, ya zo ya mata faɗa yake karki ya ta kishi da sauran wani mata ya sa ki fito daga gidan da yake mafi ƙolin ƙolin daraja, in kin dawo duk inda za ki koma. Da ka fa ku ji ɗazu ce za ki zo ki ci gurasa da goli ki ɗauka cewa ko na yana iyaye su ne asali, su ne tushe. Allah Tabaraka wa ta'ala nake roƙo ya ji kansu kamar yadda suka yi mana muna yara. A'a, misalin kamar abin da ya faru ne ga wannan Sayyidina Umar wanda yake gaya mata cewa gidan nan shi ne yanzu za ki iya ma wato daurewa Allah ya fushi dan fushin manzon sallallahu alaihi wasallama. To dan haka ire-iren waɗannan da abubuwan da suka faru tsakanin Khawla binti Sa'alaba da mijinta, ba ta fushi ba, ba ta watsar da ya'yan ta bar wata ba. In ke kin kasa wata wadda ta zo sai ba ta yi ba, za ki zarge ta ba. Dan Allah nake roƙon mu, mu buɗe zukatan mu kafin ba da kunnuwan mu, mu yi haƙuri. Mu roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu haƙuri, ya ba mu juriya. Wa man yatashabbar yusabbihu Allah. Ko ba ki da haƙuri za ki iya koya. Manzo ya ce duk wanda ya ɗaukar makan da zai, Allah zai datar da shi ya ba shi ikon yi. Saboda haka daga yau ki fara training. Duk wani abu da ya faru, kishiya abokiyar zama, Allah ya mana albarka gaba ɗaya mu da su. Ta na daina ji bare bare baba bare wani dangin sa bare waye kuma uwa da uwa na ne. Fa inna na nuhayyikum aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanb astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Amma da sanarwa malama ta ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun sani cewa addini wato ya kafu ba sakamakon wato ƙoƙari da da'awa da gudunmawa. Tare magana ma da ce abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wajahidu fillahi haqqa jihadi. Mu yi jihadi dan ɗaukaka addinin Allah haƙiƙanin jihadi. A wani gurin yake mu yi jihadi da dukiyoyinmu da rayukanmu. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake mu yi jihadi da dukiyoyinmu da rayukanmu. Allah ya faɗa, manzo ya faɗa, manzo sallallahu alaihi wasallam ya aikata, sahabbai sun aikata. Da manzo sallallahu alaihi wasallam a wajen jihadi da ɗaukaka addinin Allah ya taɓa bayar da kyautar da iyinsa da a da kafiri da bai gidansa ba. Koma yana gaya mutane da aslimu, mutane na dukkan musulmi, na zo muku daga gurin wanda ya kuɗi a ba a malla ya yana bayar da da ba jin tsoron talauci. Manzo ya kwatanta dukiyarsa da ransa gaba ɗaya miƙa wa Allah. Sahabbai sun yi, tabi'ai ke manya-manyan malamai na zamanin da da yanzu, ko Shek Usman bin Fodiyo ya nuna yadda ya kwatanta jihadi da ransa da dukiyarsa. Har ran lallashinsa aka ce ka zauna a ƙasar da aka ce an fitar da kai ka fita, yanzu sarki ya haƙura ka zauna. Yadda idan sarki ya yarda in zauna, to Allah ya fi umarni in hijira. Ma'ana duk lokacin da za a matsa mutum a kan addininsa, ardullahi wasi'a. Saboda haka ya riga ya haɗa kaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kamata ba ga annabi ya haɗa da mara sannan ya zo ya sauke ta. Ƴan uwa mata, mu ina da mara mu. Musulunci yana buƙatar gudunmawa da taimako, ba don ba shi da shi ba, amma domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya gwada mu ya kuma ayyukum ahsanu amala. Saboda haka musulunci kawai ba zai nuna zuwa makaranta kawai a shi kenan, a in za a je lakta kada a ce wanda gani ma na ce ina abubuwan da za mu miƙa domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani ko da ma ya sani din cewa lalle mu za mu ba da taimako ga addinin. Wanda za su riƙa yin abubuwa duk abin da suka ga ya kamata a yi ba sai a ce ba, amma da Allah guda ke wajen ba da gudunmawa. Kuma a yanzu da ma da yake magana sun umarni cewa za a bayar da gudunmawa. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ta man zalla bi yuqridu Mishi. Wani ya cire hula, wani ya cire rigar sama tun daga singileta a ciki, wani ya kwanto, haka ne suka masa. Da wani ya zuciya sai ya je gida ya ce duk abin da yake da shi da shi da matar da ta ɗauro annabi. An ce bai iya ɗora ba sai da aka kama masa. Yana zuwa manzo sallallahu alaihi wasallam ya gode nan da yake cewa man sana sunnatan hasana فأجرها وأجر من عمل بها إلى يوم القيامة, ومن سن سنة سيئة فعليه وزرها ووزر من عمل بها إلى يوم القيامة. ‘Yan uwa mata, me muka shirya za mu bayar ga Allah don Allah, don kuma Allah madaukakin sarki shi ya ba mu ko shi zai mayar mana ya rurruka mana zuwa rabin da zai shi kaɗai ya so. Saboda haka kowa ya buɗe zaka, kowa ya bayar da gudunmawa, kuma yanzu ya ce ɗan fama ya saka. Misali in na bayar da 100,000 yanzu a nan, duk da ban zo da shirin bayar da gudunmawa ba, to ya zama ɗan baya saka a karo na gaba in zan zo, zan zo da sama da haka domin in taimaka wa addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu lana wa lakum wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ta'ala ya saka wa malama da alkhairi. Allah ya sa aljanna ita ce makomanta sanadiyar waɗannan kalmomi masu tarin albarka. A tsakani da Allah na so a ce kun yi dakan daka ne kawai, shi ya ake cewa shi kan daka ko yadda kuka fara kawai ku ƙarisa. To amma an matsa gaya sai an sa ko abin jagoranci abu ko makamancin wannan. Fatan Allah ta'ala ya sa a yi asa'a. A taƙaice abubuwa ne guda biyu zuwa uku. Na farkon su, in Allah da ƙarfe 6:20 za mu dakata gaba ɗaya, saboda kun rubuto tambayoyi masu tarin yawan gaske, kuma kusan babu wanda za a iya cirewa a ce ba ta da muhimmanci a ciki. Amma sai dai da yawa daga ciki kuma a karatun da malam ya yi ma 'yan uwan mata ɗaza almana ya amsa da yawa daga cikin tambayoyin. Saboda haka muna ba ku shawara ku siya CD din, bayan an gama za ku ga amsa tambayoyin ku da yawa a ciki. Sannan ina ganin bari mu je kai tsaye zuwa ga tambayoyin da ka rubuto, inda lokaci ya ba mu dama, dan tambayoyin kam sun fi ƙarfin lokacin. Gwargwadon inda lokacin ya tsaya, insha Allah za mu taƙaita a nan. Mai tambaya na farko tana cewa, assalamu alaikum malama, menene hukunci? Sai dai ina ganin kamata ya kasance menene shawara, dan kana ce hukunci ta ɗauka ta je gida ta juye ma mijin. To kaji Allah da ya ce jahannama khalidina fiha. A'a, malama ta zo ne ta gyara zamantakewar aure, ba ta zo ne ta rushe shi ba. Saboda haka sai mu ce menene wani shawara malama za ta bayar dangane da mutumin da kullum matar shi za ta yi girki, ta yi wanka? Kun san ana magana dama tsakanin zamantakewar mazaje ko da matayen. Ta yi wanka, ta yi kwalliya a kan lokaci, amma akalla sai ƙarfe 12 na dare ke dawowa. Tana gaba ɗan Kaduna ba ne, sai yanzu mata na murna da wannan dokar 11 ne. To amma dai mu kaddara kila lokacin ba doka. Sai bayan ƙarfe 12 yake dawowa, wani lokaci kuma zai dawo bayan isha'i sannan ya ce zai je ya dawo. A taƙaice dai a ƙarshe tana cewa idan ya dawo sai ta je yana warin wiwi ko sigari. To ina ganin a nan sai mu ce wani shawara malama za ta bata, kuma shi mijin tun da kila kya iya siyan CD ki kai mishi, wasu kalmomi malama za ta yi mai nasiha da su. Ina ganin wannan shine kafin mu je ga na gaba.
Assalamu alaikum. To Allah tabaraka wa ta'ala ya shirye mu gaba ɗaya. To da farko tambayar da kuka yi dangane da lokacin da miji zai dawo gida, a gaskiya ba wani daga neman lokacin da aka ce dole sai miji ya dawo gida a daidai wannan lokaci din. Sai da ba a sani ba ko wani uzuri ne wanda shari'a ta yarda da shi ya zama cewa shi ne ya tsare shi, Allah kuma shi ne mafi sani. To amma dangane da wato kamar idan wato kina tuhumar da ni akan cewa ko wannan shaye-shaye ko wani abu, to dama dai wannan ba wani abu ba ne wanda zai shafi aure in dai dan mace ce wata ke tuhumar mijinta da yin wani abu. Sai dai kina iya ki yawaita yin addu'a akan shi wannan miji din naki. Sannan idan akwai waɗanda yake jin magana su kamar malaminsa, kamar wato iyayensa, in kika ga wata alaƙa ba za ta ɓaci ba, don ana duba abu ne al'ahammu sumar mutum. Kan ki je garin neman kira ki rasa idanu. Misali abin da nake so in ce, akwai wata kila wani aboki, sau yawa wani yakan ji magana abokinsa. Da haka in kika je kai masa wannan kuma kai ki nuna masa kina kai ƙarar mijinki. Kina so ne ya rinka nuna masa a matsayin shawara illa yin haka da kuma wato ya nuna mata cewa.
Kyau mutum ya rinka shan abubuwan da za su wato kawo masa da hankali ko tunani ko wani abu, tunda shi mutum shi ba wai kayan kansa ba ne, kayan Allah ne. To kin ga a gefe guda kina addu'a, ta wani ɓangaren kuma kin je kin kai kukanki da inda za a yi masa nasiha, ba wai a nuna kina ƙararsa ba, dan kar ya tafasa gaba ɗaya ce shi ke nan ya fashi a kanki. Saboda haka ina taya ki da addu'a akan Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirya miki shi. Kuma kar ki taɓa canza komai na kiyayya. Duk matar da ta samu matsala da miji ta ta ɗauka cewa in tana ramawa da fushi da rashin kwalliya da ƙazanta za ta maganin wannan iskar. Wato Salman da Abi Darda ta ishe mu misali. Abi Darda matarsa da ta bar gidan kata-kata, ita cikin kata-kata ta waye, ya ce to shi ke nan bari na dawo, a ko ya zarce abin sa kan ga mutumin sahabi da shi ibada ma fa yake, kawai ya ci gaba da azuminsa da rana da daddaren sallah. Amma da wato Salman ya zo ya ba ta shawara, ya nuna mata cewa ai ba haka za ta ba, shi kuma ya zo ya ba shi shawara ɗan uwansa na musulunci, kuma sai aka samu wato matsala ta kau. Saboda haka biyayyarsa, kyautata masa, abin da da bai masa bai masa na daga kwalliya da tsafta da ado da tarbiyya da haƙuri da juriya da shi da sauransu, kuma babban makami addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya gyara tsakanin.
Alhamdulillah, na ganin Allah ya sa malama ta ci gaba da amsa muku a taƙaice haka, kila ku samu tambayoyi ko duka ba su shige. Wannan tana cewa ne, malama, menene hukuncin wacce za a yi mata auren dole sai ta gudu ta bar inda iyayen suke, ta je can wani wuri ta auri wanda take so, kuma tana ji iyayen suna cigiyar ta amma ba ta dawo ba saboda ta san ta riga ma ita sai aure a wuri?
Assalamu alaikum. Duk da cewa shi musulunci bai yarda da auren dole ba, amma kuma ki sani cewa Allah madaukakin sarki yana ta fanki hunna bi idni ahlihinna. Ba a yin aure sai da wato yardar iyaye. Saboda haka kamata ya da kan ki gudu ki abin da wata sahabiya ta yi. Ta zo ta ce, ya Rasulallah, mahaifina ya aurar da ni auren dole. Saboda tarbiyya da hali na kunya da mutunci, da kuma cewa ana kyautata wa iyayen da cewa ba za su wato yi abin da zai zama cutarwa ga ƴaƴansu ba, musamman iyayen da suka ji nasiha daga Allah da manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma'ana suka ji alqur'ani suka kuma ji hadisan manzon sallallahu alaihi wa sallam, shi yake nufi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana umartar mazaje da su duba inda za su ga ƴaƴansu aure. To ana kyautata iyayen da zai zama waliyi ta a lokacin da wata matsala ta faru, ba fa fata nake miki ba za ka zara ba. Allah kai ya kaddara haka. Saboda haka gaskiya guje wa iyaye an yi laifi, an yi mutunci waɗanda su ne sanadin zuwanki. Uba shi ne ya cikin ki, uwa ta ɗauki nauyin nan ta haife ki, suka tarbiyyantar da ki, suka rene ki. Saboda haka a sami yadda za a sulhunta a daidaita tsakani, ko alal aƙalli kowa ya ɗan sauko daga ra'ayinsa, amma ba a guje wa iyaye kuma har su zo suna cikiya a ce ƴan nan ba ta dawo zuwa gare su ba. Gaskiya ba ta aikata irin abin da wannan cewar Allah ta zo ta kawo kuma ta ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Su kuma iyaye sai su faɗaka da a rasa ɗa gaba ɗaya ya gudu ya shiga inda ba a sani ba, to gwara dai a yi haƙuri a kuma ɗan samu daidaiton wato abin nan a kamar yadda Allah ya cika malam Sheikh Ja'far Mahmud Adam ya ba da shawara ga iyayen, ya ce ba kawai ƙarfi za a rinka nuna ba. Wallahi wani malami yake faɗa yake cewa iyaye mu sani cewa abin da manzon sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya Aisha, alaiki birrik fa innahu ma kana fi shay'in illa zana wala nasa'a fi shay'in illa shana. Ki rinka yin abu da tausasa da tausasawa, ba a taɓa shirya tausasa a cikin abu ba sai ta ɓata, kamar yadda ba a taɓa shigar da tausasa a cikin ba sai ta gyara shi. Kina iya kiran yarki ke uwa ko uba ka sa ta a gaba. Duk duniyar nan banda Allah ba wanda yake ƙaunar ki kamar ni, ba zan haɗa ki da abin da zai cuce ki ba. Kuma wannan miji da kika kawo, rigarsa da wata kila cutarsa da wani take ɗaukar miki hankali. Ni na gama ga duniya ga ki na ga kaza na ga kaza, dan haka wance ina miki nasiha ba zan da cutar da ke ba. Na san abin da baki sani ba. Duk da ƙarfi na riga ki shakar iskar duniya. Saboda haka nake so na aurar da ke gurin wani. Da sauran da sauran ba kuma rana ɗaya wata ran a mata uwa ce mata a haɗa kai da ƙawayen da na wata ran ya ce ta ji magana ƙawaye ba ta ji magana iyayenta ba. To da wannan kyautatawar aka yi wata ƙila da ya fi Allah ya shirya da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan mai tambaya ta gaba ita shawara take nema. Ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malama, da Allah ina neman shawarar ki. Ina so in yi aure, amma mahaifiyata ta ki saboda ta son aure mai kuɗi.
Assalamu alaikum. To haƙƙi ne dai akan iyaye cewa idan ƴaƴansu suka isa aure su aurar da su. Kuma shi ne za su samu cikakken ladan tarbiyyar da suka yi. Me yasa? Manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana gaya na Aisha, Allah ya yarda da ita, yake Bauta. Da haka lakcoci irin wannan idan za a yi, mun gayyato mu gayyato mu yi hadisin Ummu Atiya. Ta ce manzon sallallahu alaihi wasallam ya umarci duk a fito da mu. Hatta matar da ta isa da ya budurwa yake a fito da ita dan me? Domin ta halarci alkhairi. Saboda haka kakannin mu, iyayen mu, in za a yi lakcoci na mu riƙa zuwa da su. Shari'a a hannun Allah take, sai Allah ya jefa wata kalma da za ta zama wa'azi a gare ta gaba ɗaya rayuwarta. To kuma an tana jin irin waɗannan abubuwan daga bakin wato iyayen mu malamai, sai su fi karɓar fiye da mu mun faɗa musu. Saboda haka wato ina mai roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa wato ita wannan mahaifiya ta ki ta gane. Da dama a cikin mutane mai zuwa a rasa yake akwai waɗansu wanda in suka ji amin a da Allah baya mai da Allah ya kwa a taimaka mata da faɗin amin dan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa wato a aure da ita, tunda da ita nufin ta kamewa, kuma da yake nufin kamewa ba a cikin aure Allah zai taimake shi, Allah ya sa albarka a cikin auren.
Lalle wannan magana yana ga tana da yawa, an je da masallaci ya canza, amma dai Allah ya sa mu amfani da abubuwan da malama ta gaya mana. A wannan ta gaba tana cewa, assalamu alaikum, dan Allah malama, ni ce ina tare da wani wanda nake so, amma sai wani kuma wanda ba musulmi zai zo yana so na, kuma ya yi ma alƙawarin cewa zai musulunta saboda ni. To Allah, wa ya kamata na aura?
Ba ga Ummu Sulaim dai wato ta ba da kyakkyawan misali wanda sahabbai suka ce ba mu taɓa ganin matar da sadakin ta ya fi tsada irin na Ummu Sulaim ba. Da haka idan har wannan miji da gaske yake yi to ya musulunta, tunda Ummu Sulaim ba aurensa da yana kafirin ba. Musuluntar ya yi, ta ce to musulunci nan ya ishe ni sadaki ma, kuma manzo sallallahu alaihi wa sallam ya tabbatar da wannan aure. Da haka idan har da gaske yake ba yaudara yake ba, ba shigo shigo ba zurfi yake miki ba, ya musulunta musulunta da gaske, sai ya zama da cewa in har kina son shi kuma ki istikhara. Dan manzo sallallahu alaihi wa sallam idan ɗayan ku yana da al'amari to sai ya sallar na raka'a biyu ya roƙi Allah. Kamar wato Allah ya dai yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana koyar da mu istikhara kamar yadda yake koyar da mu aya ta Alqur'ani. Da haka ki istikhara a tsakanin su biyu, wanda ya fi alkhairi sai Allah ya tabbatar da soyayyarsa a cikin zuciyarki, amma ba a bayan ya musulunta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa haka ne da mu karuwar mu ce musulmai. Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya tabbatar da digadigan mu da nasa.
Mai tambaya ta gaba tana da tambayoyi ne guda biyu a haɗe, na da za mu haɗa malama su saboda yanayin lokaci ne. Ta ce malama, da Allah yana tambaya ne, ni dai idan na samu ciki ina wahala, kuma ga shi yanzu azumi ya zo, yaya zan yi? Kuma menene hukuncin matan da take sanya niƙabi ba tare da ta sanya safa ba? Alhali na ji ana cewa mace gaba ɗayan ta al'aura ne in banda abin da ya wuce tafin hannunta da fuskar.
Assalamu alaikum. Dangane da ne kuke da azumi, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Saboda haka malamai sun yi bayani kamar irin Ibn Qayyim, Allah ya masa rahama, a cikin littafin Zadul Ma'ad ya kawo magana mace mai goyo ko mai ciki cewa in sun sha azumi za su wato iya ciyarwa ko kuma su rama azumi, ko kuma idan suna da hali su rama azumin kuma su ciyarwa. Saboda haka Allah ne ya baki wannan rukusa din, matuƙar akwai matsala, akwai jin tsoro na gane da wannan ciki, in kina iya shan azumin sai ki ƙirga wato adadin kin zama kamar mara lafiya kenan, ko kuma wanda azumi ya yi wadata a gare shi, daga baya sai ki ƙirga sai ki rama. Allah shi ne mafi sani. Sannan dangane da tambaya ta gaba, sanya niqab, babban malamin na Sheikh Nasiruddin Albani, Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa rahama, ya faɗi cewa duk da cewa musulunci ba ya yanki ba ya fitar da wani abu daban ba ne, misali kamar da za a sawa hannu ko kafa ko kai ba, amma a ƙarƙashin ayar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. Da Allah ya ce ya kai wannan annabi ka gaya matanka da ƴaƴanka da matan mu'mine su sa manyan mayafan da za su kusanta zuwa ga ƙasa. Wannan shi ne ya fi kusa don kada a gane su a cuce su. To da haka ba abin da yake kan yan uwa mata ba sai duk ma abin da za mu yi amfani da shi ya zama da ya rufe mana tun daga kanmu har zuwa ƙafafun namu. Ko za mu sa safa ko ba za mu sa safa ba. Dan in muka duba hadisin da manzon sallallahu alaihi wasallam ya magana cewa la yanzuru Allahu ila man jarra thawbahu khuyala. Matar sa Ummu Salama tana kusa ce ya Rasulullah, ya mata za su yi da mai hijaban da suke jan ƙasa, ga shi na ji tana cewa Allah ba zai duba wanda ya bar tufafinsa yana jan ƙasa ba. Sai manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Wato jikinta ya bayyana ba. Kuma sannan wato salaf, Allah ya wato saka musu alkhairi, magabata na ƙwarai sun kasance a wajen koyarwa, wato suna koyar da mu wato har koyarwa a aikace. An tambayi wani yaya hijabin mace yake a cikin tashin magabata, sai ya tashi ya lulluɓe dukkan jikinsa, ido ɗaya kaɗai ya fitar da shi, ya ce to haka shi ne. Saboda haka to kin gani sanya niqab kenan ko sanya safa ko sanya dai dukkan hijabin da zai rufe miki har ƙasa, kuma hijabin nan da suka sharuɗa kamar yadda malamai da yawa sun yi, irin su Sheikh Uthaymeen, Sheikh Bin Baz, Sheikh Albani, Allah ya musu rahama, duk sun yi bayani akan cewa akwai sharuɗa, sai ya zama wato hijabu na tun daga sama har ƙasa, kan mutum a wuri akan zabo ko ɗan zata an sabilillah wanda ke dai kin saka hijabi bai shiga ba. Saboda haka ke biki bari ba ko kuma ke biki ki sa shi kanta ba, shi ne saka an sabilillah. Za ki nuna wani cewa kin saka hijabi, amma kin hana wani ya saka na gaske ko wani ta sa na gaske. To dole ya zama a ƙasa, sannan ya zama yana da yalwa, ba da bai tsuke ba, sannan ya zama yana da kauri, zai kwanciya a jikin ki yana nuna siffar jikinki, sannan kuma ya zama da cewa ba ki sa masa turare ba, sannan ya zama da cewa ba tufafin maza ba ne ba, sannan ya zama da cewa ba tufafin kafirai ba ne ba, sannan ya zama da cewa wato ba a nufin shuhura da shi. Kamar kan mu da hijabi wani koya da kan mu mata wasu wato gwalagwalai da wasu gilas ne, in ji manzo sallallahu alaihi wa sallama lokacin da ana tafiya wani yana fitar da wakai, ya sauran da wakai su ma su zabar yadda a hankali, muna tare da kayan gilas, yana nufin ana tafa da mata. Sannan wato Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya nuna cewa mu kan mutum abu mai yusha fi hilyati wa huwa fil khisami ghayr mubin. Mace ya kwalliya ce, saboda haka ba a so ki sa hijabi nan gogo nan miyar kuka nan waye wajen a ce ke tsoron Allah ma ya hana ki wanki. Tsoron Allah tsafta yake sawa. Allah madaukakin sarki yake cewa wato a cikin wato suratul Muzammil: wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur. Kuma da zan za ta kare a kan a ce ana shirka, ana bautar wani Allah, ko kuma an bar tufafi da najasa. Saboda haka barin kazanta a cikin hijab ɗin ma abin nan bai dace ba. Sannan kuma sa hijabi mai tsada, kamar yanzu misali ga hijabi ne mai kauri mai kyau. Abin da nake nufi mai kyau wanda ya suka sharaɗa, ba wai kyau na ado a sa masa fulawa, a sa kofi, a sa duwatsu, kar ma ki biya da hijabi sai ma da wankan ki lokaci domin jawo miki kallo je da adam ake so a kauce dan Allah ya rufa miki asiri kar a gane ki a cuce ki. Duk gwalagwalai ki in kika saka hijabi sai ki zo ki wuce gaban dawo bai sani ba. In nake dawo ina nufin an gane ko barayin rana ko barayin dare masu jan kwanta kwanta, idan da rana da yawan kuma da dare zai tashi tashi. To in kin saka hijabi Allah zai rufa miki asiri, ba za su ga waɗannan dukiyoyin naki ba. Saboda haka idan kina son ki saka hijabi, kar ki je ki ɗauko hijabi da za a ce ai wannan odar da aka yi yadi ne 10,000. Dan Allah a lokacin da yanzu wata duk wannan wato ayoyin da hadisan da aka kwararo, wata kai ma gama tattara kuɗin nan ba za su kai 100,000 ba. Ya kuma kin je kin sai yadi 10,000, amma idan aka rage wani percentage da ki dawo a yi abin da zai shafi wato da awaki sabilillah. Saboda haka shi ma zai zama shuhura kamar yadda malamin ya bayani a kuma cikin littafin sa, wallahu a'lam.
Insha Allah za mu je gaba kawai ta kusa da ƙarshe ne. Lokacin da muke da shi bai kai minti 5 ba, amma za mu dunkula wasu tambayoyi guda uku. Muna fatan insha Allah.